أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الهاتم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Za mu ci gaba da karatun alfiya. Ina ne aka kwana? بسم الله الرحمن الرحيم. وذو انتساب في انفصال جعل إياي والتفريع ليس مشكلة. وفي تيار لا يجيء المنفصل إذا تأتى أن يجيء المتصل. وسل أو يفصلها أصلنيه وما أشبهه في كنت والخلف انتمى. كذاك يلتنيه واتصالا أتار غير تار الانفصالا. وقدم الأحس في اتصال وقدم ما شئت في انفصال. وفي اتحاد الرتبة الزم فصلا وقد فيه الغير فيه وصلا. وقبل النفس مع الفعل التزم نون وقاية وليسي كالنزم. وليتني فشا وليتي ندرا وما لعل أكس وكن محيرا. في الباقيات واضطرارا حففا مني وأني بار من قد سلم. وفي لدني لدني قل وفي قدني وقدني الحذف أيضا قد في. Zo ba fasali ko? Wazon tisabi lamiri na nasaba an faɗa a baya cewa ta wani ɓangare a iya kasa lamiri gida uku. Akwai lamiri na rafa wanda yake zuwa a mahallin rafa, akwai lamiri na nasba, akwai lamiri na jarra, wanda an faɗa kuma a baya cewa lamirai na jarra 12 dukkaninsu muttasilai ne, ba munfasili ko ɗaya. Amma na rafa'a akwai muttasili, akwai munfasili, muttasili 12, munfasili 12. Na nasba ma akwai muttasili 12, akwai munfasili 12. To a nan zai bayani akan lamiri na nasba wanda yake munfasili. Shine ya ce wa zuntu sabin lamiri na nasba fi infisalin wanda yake munfasili ju'ila iyaya, an sanya shi iyaya lamirin mutakallimu wahdahu, ko iyana lamirin mutakallimu ma hu ghayruhu aw al-mu'azzim nafsahu, ko iyaka lamirin muhadabi muzakkari mufradi, ko iyaki lamirin muhadaba muwannasa mufrada, ko iyakuma tasniyar muhadabai maza ko mata, ko iyakun jam'in muhadabai muzakkarai, ko iyakunna jam'in muhadabai muwannasai, ko iyahu lamirin ga'ibi muzakkari mufradi, ko iyaha lamirin ga'iba muwannasa mufrada, ko iyahu ma tasniyar ga'ibai maza ko mata, ko iyahum jam'in ga'ibai muzakkarai, ko iyahunna jam'in ga'ibai muwannasai. Shine cewa tafri'u a fitar da rassan wannan laisa mushkila, ba mai rikitarwa ba ne. Shi yasa lamiri na nasba ɗin munfasili guda 12 ne. Iyaya, iyana, iyaka, iyaki, iyakuma, iyakum, iyakunna, iyahu, iyaha, iyahuma, iyahum, iyahunna. A lamirin nan na nasba munfasili 12, lamiran da nasba munfasilai 12 guda nawa ne suka zo a Ƙur'ani? Akwai dai iyaka tun a Fatiha ko iyaka na abudu, iyaka nasta'in. Akwai iyana ma kanu iyana ya abuduna, amma ba iyaya a Ƙur'ani gaba ɗaya ko? To bayan iyaka da iyana guda nawa ne? An tabbatar da ba ɗaya a ciki, yanzu saura guda nawa? Tara kenan ko? Inda an faɗi guda biyu su akwai su, ɗaya babu shi a cikin 12, an ɗebe uku, saura nawa? Saura tara. To a ragowar tara guda nawa ne suka zo a Ƙur'ani? Akwai iyaya. To ashe akwai iyaya a Ƙur'ani ko? To wai iyaya fata ko bai ya farhabu to an samu uku kenan ko? To a ragowar taran wanne ne ya zo a Ƙur'ani? Akwai iyaya, akwai iyana, akwai iyaka, amma ba iyaki ko? Ba iyaki gaba ɗaya, ba iyakuma, iyakum fa. Akwai iyakum a Ƙur'ani? Eh? Eh? Wa inna aw iyyakum la ala hudan, suratu saba'in ko?
No.
Wa inna wa aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin, qul la tusaluna. To sai iyyakum ba babu shi an faɗa ko? Iyyakunna fa.
Shi ma babu ko? Iyahu akwai, bal iyahu tad'una fa yakshifu ma tad'una ilayhi in sha'a. Iyaha, iyaha fa akwai, iyahuma, iyahum, iyahunna. Ko tana da matsala ne? To, a wayannan dai su ne lamirai na nasba munfasilai guda 12. Sai kuma ya ce wa fi tiyarin la yaji'ul munfasil, in so samu ne ba za ta yi a kawo lamiri munfasili ba idza ta atta an yaje al-muttasil, idan akwai yiwuwar a kawo muttasili. Matuƙar akwai yiwuwar a kawo lamiri wanda yake muttasili, to ba daidai ba ne a kawo lamiri munfasili sai fa idan larurar waƙa. Shi yasa inda zaka ce masalar ra'aytuka ba daidai ka ce ra'aytu iyyaka ba. Inda zaka ce ra'aytuka to ka ce ra'aytu iyyaka ba daidai ba ne ka kawo lamiri munfasili, tunda akwai yiwuwar a kawo lamiri muttasili, sai dai idan akwai larura ta waƙa. Ina misali kamar faɗin Farazdaƙu bilba'isil warisil amwati qadru minat ko qarraminat iyahumul ardu fi daharid dahariri. Inda zai ce qarraminat humul ardu, sai ce qarraminat iyahumul ardu. Shi yasa inda shi mai littafin nan ne, mai waƙen nan ne, Ibn Malik ya faɗa a kafiyarsa da yake cewa ma'atiyarin ma wa nahawu raminat iyahumul ardu rarura tuqtarat.
Na'am.
Game da waƙe ce raminat iyahumul ardu, to wannan larura ce ta sa aka kawo haka. Akwai wasu gurare wanda dole a kawo lamiri munfasili, ba dama a kawo lamiri muttasili. Kamar misali ya zamo amilin lamirin ya zo ne daga baya, kamar iyaka na abudu. Tunda na abudu shine ya nasabci iyaka, to wannan dole a kawo shi lamiri munfasili. In dai amilin lamiri ya zama daga baya zo, to dole sai dai a kawo shi daga baya. Hakanan inda yake ake nufin hasaru, to dole a kawo munfasili, kamar wa qara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, wa qara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, kuma aradtu illa iyyaka. Hakanan a wajen tahziri ko igra'i, kamar iyyaka wan nifaqa, iyyaka wan nifaqa. To haka nan idan ya zamo lamirin ma'amuli ne na harfi na nafayi, to wannan dole a kawo shi munfasili, kamar ma hunna ummuhatin, ko kuma in ana illa naziru, ko faɗin waƙi in huwa mustawliyan ala ahadin. To nan huwa lamiri ne wanda yake munfasili, amma dole a kawo shi munfasilin a nan saboda sunan in ɗin nan ita ta rafa'ance shi a mahallin rafa yake, mustawliyan shine labarinta. Ko kuma ya zamo akwai wani ma'amuli da ya shiga tsakaninsa da amilin, kamar yukhrijuna rasula wa iyyakum, wa iyyakum aka kawo shi lamiri munfasili, to nan dole a kawo shi munfasilin saboda akwai ar-rasula maf'uli wanda yake ya shiga tsakanin yukhrijuna din amilin da kuma shi iyyakum ma'alamirin. Ko kuma ya zamo an masa rafa da masdarin da aka rafa zuwa mansubi, kamar binasrikum nahanu kuntum fa'izina, wa qad binasrikum nahanu kuntum fa'izina. To nasaru shine ya rafa'anci nahanu, amma sai zamo masdari ne shi nasaru din kuma aka rafa shi ga maf'ulinsa, sai zamo ya cika da fa'ilinsa ko bisa haddin yadda Ibn Rari yake faɗa a Tufa, wa in yuraf ya kamil walau bi murtafi. To ko kuma ya zamo bayan amma ne, to dole a kawo munfasili, kamar amma anta fa'alimu ko amma ana fana hawiyu, ko bayan wawi na ma'iyya, kamar faɗin Abu Zu'aibin da yake cewa fa'alaitu la anfakku a hazu qasidatan takunu wa iyyaha biha masalan ba'adi, takunu wa iyyaha. To wannan wawun ma'iyya ne, to da za a kawo lamiri bayan sa sai zama dole a kawo lamiri munfasili. To wa'annan dai suna cikin guraren da dole lamiri ya zamo munfasili, dole lamiri ya zamo munfasili. Amma a tsari Shine matuƙar dai lamiri muttasili zai yi ya zo, to ba dama a kawo lamiri munfasili. Nan guraren duk da aka ambata ba za ta yi lamiri muttasili ya zo ba, ba za ta yi lamiri muttasili ba, shi yasa dole aka ce a kawo munfasili. To akwai wasu guraren inda akwai yiwuwar a kawo lamiri muttasili, akwai yiwuwar kuma a kawo lamiri munfasili. To a irin nan me yafi? To shine za a yi bayaninsa a wannan baitocin guda biyu. Ibn Malik ya ce wasil ha asalnihi awisil, kana da dama ka kawo ha'in salnihi idan lamiri ya zamo maf'uli ne na biyu na fi'ilin da yake nasabtar maf'ulai biyu wanda asalinsu ba mubtada da labari ba. To a irin wannan an ba da dama akan cewa lamirin nan wanda yake ya zo maf'uli na biyu ka iya kawo muttasili ko ka kawo munfasili. Shi yasa ka iya cewa salnihi, salnihi, ko ka kawo muttasili kenan, ko kuma ka ce salni iyahu, salni iyahu. In ka ce salni iyahu ka kawo me? Ka kawo munfasili. To kana da dama kai kowanne a ciki. Ya zamo wato ya zo ne bayan fi'ilin da yake da saftar maf'ulai biyu wanda kuma asalinsu ba mubtada da labari ba ne, kuma ya zamo lamiran gaba ɗaya duk lamirai ne, maf'ulan gaba ɗaya duk lamirai ne. To ka iya kawo na biyan muttasili, ka iya kawo shi kuma munfasili, kamar salnihi ko salni iyahu. Kan haka nan ka iya cewa a ɗaya tuka hu ko a ɗaya tuka iyahu. A wannan zahirin yadda shi Ibn Malik ya kawo magana ya nuna cewa da a kawo munfasilin da a kawo muttasilin duk ɗaya ne, wanda mafi yawan malamai akan haka suke. Amma yadda ba za a fahimta daga maganar Sibawaihi shine cewa ai a kawo muttasilin wajibi ne, ba a kawo munfasilin in dai ba waƙa ba, in dai ba a waƙa ba. Amma aka ce ai akwai hadisi da ya zo wanda yake raddi akan Sibawaihi, domin akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha mallakakum iyyahu. Kaga aka kawo wanda yake munfasilin, ba a ce mallakakum hum ba, mallakakum iyyahum, a maimakon a ce mallakakum hum, walau sha'a la mallakahum iyyakum. Da manzo Allah yake magana akan bayi cewa a kula da su, ya ce kar ku ɗauka kun fi su da komai, dan wannan bawanka ne ba fa ka fi shi ba, Allah ne dai kawai ya nufa ya mallaka ma shi, da Allah ya ga dama sai ya mallaka masa kai, sai ya mallaka masa kai ya zama kai ne bawa. Shi yasa a kula da bayi kenan, ko a kula da duk wanda yake ƙasa da ɗan adam, wanda duk yake ƙasa da kai, inda Allah ya nufa sai ya zama kai ne ƙasa da shi. Yasa dan Allah ya sanya shi ƙasa da kai, kai ya zamo dama ta ka wulaƙanta shi. To a wannan dai hadisin manzo Allah ya ce inna Allah mallakakum iyyahum, bai ce mallakakum hum ba, ya ce walau sha'a la mallakahum iyyakum, bai ce la mallakahum kum ba, ya kawo munfasilin gashi ko ba waƙa ba ne, ba waƙa ba ne. Shi yasa wannan kamar raddi ne akan si shi ba wai. Ibn Shamin dai shi abin da ya tafi akai shine cewa a kawo muttasilin shi yafi, domin da yawa a Qur'ani haka ya zo muttasilin aka kawo, kamar me ayar fasaka fika humullah, ba ce fasaka fika iyahumullahu ba, a'a aka kawo muttasili aka ce fasaka fika humullah. Ko kuma wata ayar da Allah yake cewa in yas'alkumuha fa yuhfikum tabkhalu, to aka ce yas'alkumuha aka kawo muttasili, ba a ce in yas'alkumu iyaha ba. Da shi yasa a kawo muttasilin shi Ibn Sham ya ce ya furin jayi, amma ba wajibi ba ne, yayin ba wajibi ba ne, amma ya ce inda yake ya furin jayi inda amilin yake fi'ili, amma idan ya zamo suna ne to a kawo ma munfasili ya fi kyau. Ya fi kyau a ce ajibtu min hubbi iyahu fiye da a ce ajibtu min hubbihi, saboda hubbi shi yana sarci iyahu, hubbi ko hubbu suna ne tunda masdari ne. Shi yasa nan inji Ibn Hishamin a ce ajibtu min hubbi iyahu ya fi kyau, amma duk da haka ya halatta a ce ajibtu min hubbihi.
Ina mamaki daga soyayyar da nake masa, ni kaina ina mamaki daga soyayyar da nake masa. A wa ma ashba, da duk abin da ya kama da shi shine kamar adai tuka hu ko adai tuka iyahu ko albas tuka hu ko albas tuka iyahu, duk da irin wannan fi'ilan da suke ta'addai zuwa maf'ulai guda biyu, wato wanda ba mubtada ne, ba mubtada da labari ba ne, ko kafai tuka hu, to ya fi a ce kafai tuka iya, wato ko a ce kafai tuka iyahu. Fi kuntu hulfunta, amma inda aka kawo lamiri a matsayin labari na kana ko ‘yan uwanta, bayan ko sunan ma shi ma lamiri ne, to a sannan me ya fi? Sibawaihi ya ce a irin nan a kawo munfasili ya fi, a ce kuntu iyaka ko kuntu iyahu ya fi daga a ce kuntuhu. Amma shi Ibn Malik ya ce a ce kuntuhu ya fi kyau. A nan dai a gane, a zancen Larabawa duk an ji inda yake sun kawo lamirin muttasili, an ji inda suka kawo lamirin munfasili. Shi yasa ba za ta yiwu a ce za a yi inkarin ɗaya daga ciki ba, amma abin da aka yi saɓani a kai shine wanne ne ya fi. An ji a zancen Larabawa, misali Abul Aswad Du'uli yana cewa fa in la yakunha aw takunhu fa innahu ahuha gazatu ummuhu bi labaniha. Fa in la yakunha, bai ce yakun iyaha ba, ya kawo lamiri muttasili a nan, bai ce yakun iyaha ba. An ji kuma wato wani yana cewa, Umar ibn Abi Rabi'a yana cewa la in kana iyahu laqad hala ba'dana anil ahdi wal insanu qad yatagayyaru. La in kana iyahu, bai ce la in kana hu ba, ai shi kuma sai ya kawo labiri wanda yake munfasili. Shi yasa ashe kowanne a cikin daidai ne, wanda da Abul Aswad Du'uli da Umar ibn Abi Rabi'a da zamani ɗaya kusan aka yi su, an yi su zamani ɗaya ne, duk sun zauna da sahabbai, duk sun zauna da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, ba ɗaya a cikin su da yake sahabi, amma sun zauna da sahabbai. Shi yasa kowanne a ciki ya zo, amma saɓanin a cikin wanne ne ya fi. Shi Sibawaihi ya ce a kawo muttasilin ya, a kawo munfasilin ya fi, amma shi Ibn Malik ya ce a kawo muttasilin ya fi. Kaza ka hiltani, haka nan inda lamiri ya zo a matsayin maf'uli na biyu na fi'ilin da yake da santar maf'ulai biyu wanda asalinsu mubtada ne da labari, kamar zanan tukahu, to a ce zanan tukahu ne yafi ko a ce zanan tuka iyahu? To duk dai an ji guda biyun daga Larabawa. An ji zanan tukahu, an ji zanan tuka iyahu, kamar ahi hasil tuka iyahu, faɗin wani mawaƙin, ko hiltanihi ko hiltani iyahu. Wata sala a hataru, Ibn Malik ya ce ni a gani na a kawo mutasilin ya fi, domin shi ne asali. Asali lamiri ya zama mutasili, a munfasili far'i ne daga gare shi. Gairi ya ce wani na yana nufin shi Sibawaihi imamul fanni ita da lintisala ya zaɓa a kawo munfasili a irin nan. Wato wannan yana daga ladabi na shi Ibn Malik, bai tsaya ya fito fili ya bayyana sunan Sibawaihi ba saboda girmamawa gare shi, saboda girmamawa gare shi. To waƙadim al-ahassa fi ittisali, to ta yiwu labirai su zo a jere, ga na farko, ga na biyu, ga na uku ma, akan haɗa ma lamirai uku waje ɗaya. To a irin nan me hukunci? Aka ce idan mutasilai ne, to dole ka gabatar da wanda yake a hassu. Lamiri din lamiri ne, amma kuma akwai lamirin da yake a hassu. Yanzu na mutakallimu mai faɗar magana shine a hassu daga na muhaɗabi. Ana ko tu gaba yake da anta ko ta. Shi yasa misali idan ya zamo a tare da fi'ili ne, ya zama fa'ilin lamiri ne, maf'ulun ma lamiri ne. To a nan dole idan fa'ilin ya zamo kai ne kanka mutakallim, to dole ka fara faɗarka, sai ka ce rarrabtuka, amma ba dama ka ce rarrabkatu, ba dama, wannan ba a ji shi a larabci ba.
Dole ka gabatar da tu ɗin wanda shi ya koma gare ka kafin ka kawo wanda ya koma ga wanda kake magana da shi.
No.
Haka nan kuma lamirul muhadab shine a hasu daga lamirin ga'ibi. Shi yasa zaka ce rarrabtahu, rarrabtahu, kai ne ka doke shi. Ba da maka gabatar da hudin akan ta ɗin, ba da maka gabatar da hudin akan ta. Shi yasa idan lamirai biyu na nasaba suka gamu wanda ɗayansu ya fi tasisi daga ɗaya, to idan dai mutasilai ne dole a gabatar da wanda yake a hasu. Shi yasa masala zaka ce addirhama ko addirhamu a aɗaitukahu, a aɗaitukahu, ba da maka ce aɗaituhu ka, tunda ka lamiri ne na muhaɗabi, hu ko lamiri ne na ga'ibi, shi ko lamiri na muhaɗabi shine a hasu fiye da na ga'ibi. Shi yasa dole ka ce aɗaitukahu. Haka nan dole ka ce addirham a ɗaita nihi, saboda ya zawaidin shine maf'uli na farko wanda yake lamiri ne na mutakallimu, shi ko mutakallimu shine a hasu daga ga'ibi, mutakallimu ma am shine ai a hasu ma daga muhaɗabi, sannan muhaɗabi yake a hasu daga ga'ibi. To idan dai haka ne dole ka gabatar da wanda yake muttasilin. Aha, ba wa kaddama ma shi ta fitisal, ka gabatar da wanda yake a hasu. Amma idan munfasili ne to ka iya gabatar da wanda kake so, ka iya gabatar da wanda kake so, ka iya cewa addirhamu a ɗaya tuka iyahu, ka iya cewa kuma addirhamu a ɗaya tuhu iyaka. Duk wanda ka ga dama ka iya faɗa. Ka iya cewa addirham a ɗaya tuka iyahu, a nan ka gabatar da ahasu. Ka iya cewa kuma addirhamu a ɗaya tuhu iyaka, a nan ka gabatar da wanda yake ba shine a hasu ba, ka gabatar da wanda ba shine a hasu ba, shine wa qaddiman ma shi ta fim fisali. Wa fita da rutbatin zan fasala, idan ya zamo duk matsayi ɗaya ne, kamar da na farko da na biyu duk suka zamo da mirul mutakallim ne, to a nan ba dama ka ce za ka kawo su duk su biyun su zamo muttasilai, dole ɗaya daga cikinsu ya zamo munfasili. Shi yasa ba ka ce sa'alta ni ni ba, ka tambaye ni ni kaina, sai dai ka ce sa'alta ni iyaya, a nan dole ka kawo munfasili. Ka tambaye ni game da ni, ko a ɗaita ni iyaya, ka ba ni kaina, ko a ɗaituka iyaka, ba dama ka ce a ɗaituka ka, ya yi yawa, ko a ɗaituhu iyahu, ba dama ka ce a ɗaituhu hu ba, sai dai a ɗaituhu iyahu. Ba dama ka ce a ɗaita ni ni, ko a ɗaituka ka, ko a ɗaituhu hu. Sai dai a ƙarfi bihul gaibu fihi wasala. Idan ya zamo akwai gaibi, duk na gaiba ne, to tayo a kawo su muttasila. Kamar misali, azzaidani addirhamu a ɗaituhu mahu, a ɗaituhu mahu, a kawo hu a maimakon a kawo iyahu. A maimakon a kawo iyahu a ce a ɗaituhu mahu, haka ɗin na yiwuwa. Wa qabla nafsi ma al-fi'l iltuzim nunu wiqayati, sannan ya ci gaba da bayani akan abin da ake kira nunul wiqaya. Yace an lizinci zuwa da nunul wiqayati ta kafin ya wanda yake lamiri na mutakallim. In zaka ce ya doke ni, to ba dama ka ce rarrabi, sai dai ka ce rarrabani.
No.
Haka nan ba ka ce a ɗaya ba, sai dai ka ce a ɗani, a ɗani. Haka nan ba ka ce a ƙarami ba, sai dai ka ce a karamani. Shi ne an zuwa da ya a nunul wiƙaya. Me yasa ake kiranta nunul wiƙaya? Saboda tana kare fi'ili daga ya kama da suna. Wani wajen in za a kawo ita ya zawaidin nan, dole harafin da yake kafin ya zawaidin ya zamo da kasara. Shi kuma fi'ili ai baya karɓar kasara ko ba a, shi yasa ba a ake kawo ita nunul wiƙaya, ake kawo nunin nan ta kariya, ma'anar wiƙaya kariya, saboda tana kare fi'ili daga a ce yayi kama da suna. Walaisi kan nuzim, amma ga laisa wadda ita fi'ili ce a zancen da ya fi ƙarfi, amma kuma ta haɗu da ya'un nafsi, Wato ya wadda take lamirin mutakallim amma ba a sa nuni ba, ba ce laisani ba, aka ce laisi. A baitin ru'ba da yake cewa adattu qaumi ka adidi daisi iz zahaba alqawmul kiramu laisi. Adattu qaumi ka adida daisi iz zahaba alqawmul kiramu laisi. Yake cewa a yanzu na ɗaukar mutane na da su da rairayi ko da yashi duk ɗaya ne, ga yawa, amma yanzu da Allah aka gini da rairayi ko yashi, ai ruwa yana dukansa, inda shi kaɗai ne zagwanyewa zai. To su ma mutanen nawa sun zamo haka. Dan yake cewa duk manyan mutane sun tafi, shi kaɗai ya rage a manya. Shine adattu qaumi ka adidi ɗaisi ɗaisi rairayi iz zahaba alqawmul kiramu laisi. Walaita ni fasha laita ita a sa mata nuna ruƙaya shi ya fi yawa. Laita wadda yake ‘yan uwar inna, haruffan da suka nasarci suna su rafa'anci labari. To ita laita ɗin nan a sa mata nunul wuƙaya ya fi yawa. Shine wa laita ni, a ce laita ni da nunul wuƙaya fasha ya fi yawa. Kama a Ƙur'ani duk inda laita ta zo ta haɗu da ya'ul nafsi to da nunul wuƙaya, ya laita ne kuntu ma'ahum, ya laita ni lamuta kitabiya, ba inda ta zo aka ce laiti a Ƙur'ani. Walaiti nadara, amma a ce a shafe nunul wuƙaya a ce laiti ya haka ɗin kaɗan kaɗan ne. An ji daga Larabawa da suka ce laiti, kamar baitin Zaidul Khair. Zaidul Khair wani balarabe ne sadauki wanda yake gwanin hawa doki, shi yasa da can zamanin jahiliya ana ce masa Zaidul Khail. Amma sanda ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musulunta, manzon Allah ke tambayar sa, kai a sunanka? Yace Zaidul Khail. Yace a kai ba Zaidul Khail ba ne, Zaidul Khair ne, Zaidu ne na alheri. To shi Zaidu ɗin nan Allah ƙara da gare shi, akwai wani baitin sa da yake cewa famun yati Jabirin iz qala laiti usadifuhu wa utlifa ko wa utlifu julla mali. A kamun yati Jabirin iz qala laiti usadifuhu wa utlifa ko wa afkida julla mali. A wata ruwaya yana faɗar wani cewa akwai wani wanda ake kira Mazbadu da yake jin labarin Zaidu, yake cewa ina ma a ce zan gamu da Zaidu, ina ma a ce za mu gamu da Zaidu a kansa, a ga waye ya fi faɗa, ya fi iya yaƙi tsakanin ni da shi.
Na'am.
Amma da aka gamu ɗin ba sai Mazbadu ya sha kashi a ya ɗabi kashinsa da hannu ba, yana ji yana gani, ya ce ba shi kaɗai ba ne ya irin wannan, Jabiru ma haka ya daɗe yana ta fata, yana cewa ina ma a ce wai zai gamu da ni, in ya so ya rasa ma ba mafi yawan dukiyarsa. Amma da muka haɗu ɗin sai ya sha da kyar, sai ya sha da kyar. Shi Zaidu ɗin nan da ake faɗa, sahabin nan gwani ne na yaƙi, gwani ne na yaƙi. To a ce laita ni da shi ya fewa, a ce laiti kaɗan ne. Ko yadda aka ruwaito cewa Warakatu ya faɗa, Warakatu nan falla yake cewa fa ya laiti idza ma kana zaku walattu wa kuntu awwalahum wuluja. Fa ya laiti idza ma kana zaku, ina ma a ce ina nan sanda za a bayyana manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ni ne na fara shiga, na fara karɓa. To wa ma la Allah akis, amma ita la Allah ta zo da nuni shine kaɗan, ta zo ba nuni shi ya fi yawa. Shi yasa duk Ƙur'ani la'alliya ake cewa, la'alliya amalu saliha, la'alliya ablugul asbab. La'alliya aka ce ba la'allani ba, a ce la'allani kaɗan ne. Kamar faɗin wani mawaƙin da ya ce faƙultu a iranil ƙaduma la'allani a huɗu biha ƙabran li abiyara majidi. Faƙultu a iranil ƙaduma, na ce ku ara min dindoro su, la'allani ko dai ni a huɗu biha ƙabran, zan haƙa kabari a wannan waje li abiyara ga wani wanda yake mai alheri fari majidi mai girma. To ya ce la'allani. Ko faɗin Buhutari da yake cewa fa la'allani alƙallada, wanda yake shi baitinsa ba shahidi ba ne amma misali ne. Fala allani alƙarrada fayuri hani amma qalilin min jawal barahai. Ma la kis, Wa kun muhayyara fil baqiyati, a cikin ƴan uwan inna, inna da ƴan uwanta an faɗi biyu ne, su ko shida ne. To ya sauran suke dangane da nunul wuqaya? Shine Ibn Malik ya ce wa kun ka zamo muhayyaran abu baiwa zaɓi fil baqiyati a cikin ragowa. Ka iya cewa inniya, ka iya ko inni, ka iya cewa innani, ka iya cewa anniya ko annani, ka iya cewa lakinniya ko lakinnani, lakinnani, ka iya cewa ka anniya ko ka annani. Duk wanda kai a nan ɗaya ne. Duk wanda kai ɗaya ne, ko ka sa nuna wiƙaya ko ka shafe ta, duk wanda kai ɗaya ne. Wani iraran haffafa minni wa anni ba ruman ƙasalafa, sashen wanda suka gabata sun yi tafifin minni ko anni, suka ce mini ko ani a maimakon a ce minni ko anni, kamar baitin da aka ruwaito cewa ayyuha sa'ilu anhum wa ani lasu min qaisin wala qaisu mini, ya ce an wa ani mini a maimakon ya ce anni ko ya ce minni. Shi yasa wannan larura ce ko shazi ne. Wa fi ladunni laduni qalla, ladun in ta sadu da ya'un nafsi a sa nuna luƙaya shi ya fi yawa, a sa nuna luƙaya shi ya fi yawa, kamar na ƙur'ani kad balagata min ladunni uzur. To sauran makarantar ladunni suka karanta ko, amma na fi shi min laduni. To a ce min laduni ɗin nan kaɗan ne, a ce ladunni ya fi yawa. Alhasfu shafe nun luƙaya ƙadafi yakan zo ayran kuma fi ƙadani wa ƙadani, a cikin ƙadani ko ƙadani, a iya cewa ƙadani, a iya cewa ƙadani, shi ya fi yawa. Amma ya halatta a ce ƙadi ko ƙaɗi duk ɗaya ne, a iya faɗa, ko da yake a sa nun luƙayan ya fi yawa, ma'ana ƙadani ko ƙadani ya ishe ni, ya ishe ni, ya ishe ni. Kamar faɗin an ce da tabbatar da nuna ruƙayan da shafe ta duk sun zo a baitin mawaƙi, wato Hamidu ibn Malik al-Arqad da yake cewa qadani min nasril hubaybaini qadi, qadani min nasril hubaybaini qadi, laysa al-imamu bi shahihil mulhidi. Yace ni in taimaki wannan hubaibu din guda biyu, wato Abdullahi Zubair ko dan uwansa, to in taimake su ni ya ishe ni, ko in taimake shi ko in taimaki Mus'abu ni ba zan yi ba. Laysa al-imam bi shahihil mulhidi, wai ai wanda yake shugaba bai zamo marowaci ba, marowaci ya za a yi shugabanci, haka nan maɓannaci shi ma ya za a yi a ce ya yi shugabanci. To ya ce kadani da farko, sannan kuma ya ce kadi, ya haɗa tsakanin sa nunul wiƙaya da kuma shafe nunul wiƙaya. Wato to wannan dai kenan. Ita dai nunul wiƙaya tana zuwa ne tare da fi'ili, amma takan zo kaɗan tare da suna, kamar sunan fa'ili aka rafa ga mutakallim to akan sa masa nunul wiqaya, kamar yadda aka rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Yahudawa fa hal antum sadiquni, ko ɗin nan za ku yarda ku faɗa min gaskiya? A maimakon ya ce sadiqu ya ba nunul wiqaya, ya ce sadiquni. To a nan nunul wiqaya ta shigarwa suna ne wanda a nan kamar nadiri ne, abinda ya fi yawa shine ta shigarwa fi'ili. Haka nan af'alu tafrili an ji ta shigarwa nunul wiqaya ta shigar masa, kamar hadisin da aka ruwaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gairu dajjali ahwakuni alaikum, ai yanda nake tsoratar muku wani Dajjal yafi yanda nake tsoratar muku Dajjal din. Kafin bayyanar Dajjal za a ga wasu maɓannatan wanda ɓannarsu har ta fita shi Dajjal ɗin, ta fita shi Dajjal ɗin ta wani wajen. Shi yasa kenan ɓannarsu ta fi. Yanzu misali shi Dajjal inda aka ce ta wani ɓangaren ɓannarsa kaɗan ce in aka kwatanta da wa'annan, shi Dajjal in ya zo kaga ba zai ɗau ƙur'ani ba, ba zai ce zai kafa hujja da ƙur'ani ba. To kuna musulmi kuna riƙe da ƙur'ani, wani ya zo ya amfani da ƙur'anin ya nemi ya ɓadda ku. Ko kuna musulmi kuna riko da sunnan manzon Allah, wani ya zo ya ce zai amfani da sunna kuma ya ɓadda ku. Kaga irin wannan ai ya fi zamowa abin tsoro fiye da wanda daman shi in ya zo ba da ƙur'anin zai zo ba, ba da sunnan zai zo ba, ba zai da'awar riko da ƙur'anin ba, ba zai riko da'awar Riko da sunna ba. To alhamdulillah, mun zo kan babi ko, amma la'alla bai kai ma baitin ya kai, bai kai baiti 10 ba ko? Baiti nawa aka yi?
11.
A ya kai 10 ma?
10.
To alhamdulillah. A yadda ranar aka faɗa, masu irin wannan nusa a taurihu wata kamil na wani malami da aka yi a Misira, wanda ya yi ne akan shirin ɗan Ibn Aqil, a ciki ya ƙara da tamrina, to sa iya duba tamrina. To kamar a nan a wannan nusa, a shafi na 100 da na 101 akwai tambayoyi har guda 10.
To.
Har guda 10. Na farko, a rufin nakirata wal ma'arifata, waskur aqsamal ma'arifa allati masala al-habnu Malik. Tambaya ta biyu, warrihi ismai ramir wa ayyuhuma yanqasimu ila muttasilin wa munfasilin wa ma haddu kullin minhuma masil. Sannan tambaya ta uku, ma sababu bina'il murmarat, uzkuru rama'ir al-muttasilata al-mutasata bil raf'i wal mushtarikata bayna an-nasbi wal jarri wa ra'a kullan fi ibaratin mufidatin min insha'i. Sannan tambaya ta huɗu, mal farqu bainal mustatir jawazan wa wujuba wa mata yajibu al-istitar wa mata yajuz. Tambaya ta biyar, uzkur al-mawali allati yata'ayyanu fiha imtisal ar-ramir, yata'ayyanu fiha imtisalu ar-ramir والتي يجوز فيها الاتصال والانفصال، ثم يبين الفرق بين باب سلنيه وهلتنيه مع التمثيل. Haka dai ya ci gaba har tambayoyi guda 10 ko? Wato ta goman ita ta li'irabi ce, wa a aribil baital atiya, a aribil baital atiya wa bayyin ma fi min shahidin fi hadha bab wa ma usahibu min qaumin fa askuruhum illa yaziduhum hubban ilayyahum. Wa ma usahibu min qaumin fa askuruhum ko fa askurahum, in an ce ma ɗin ta na faye ce aka yi adafi da fa, ya zama fa sababiya, in an ɗauki fa ta sababiya sai a ce fa askurahum illa yaziduhum hubban ilayya hum. To alhamdulillah. Wanda yake da dama ya haka ɗin, Allah da rana ita an samu lokaci, ko da a gurguje ne, ko da tambaya ɗaya ko biyu a ciki, sai a za a fitar, za a amsa.
No.
A ƙarshe muna roƙon Allah, in Allah ya ba da dama, tambayoyin duk da ya ma a ciki a ce a sake ƙarawa a rubuta su, ya zamo kamar an rubuta amsar kenan gaba ɗaya. To alhamdulillah.